وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin tafsir Suratul Baqara, aya ta 31. Amma kafin ita akwai tambaya. Shafi 99. Naharu na biyu. Inda aka ce me ƙala Doktor ko Zaglul An-Najjar fi tafsiril ayatil kauniyya, inda yake tafsirin ayoyin halitta, wato mu'ujizozi masu nuna ƙuduran Allah wajen halicce-halicce. Dokta Zagalo ya ce wa na tasa'al, muna tambaya, hal min ulama'il kauni wal fiziya'i an-nazariyatil muslimi, shin a cikin malaman nan masu bincike akan halittan ƙasa, yanayinta, nau'inta, kaun su ne dai alfiziya wal fiziya an-nazariyati, masu bincike akan nau'in ƙasa, almusulmi na musulmai. A cikin waɗannan malaman nan masana ƙasa, masana yanayi, masana halittun da ke ƙasa, a cikinsu muna tambaya man yumkinuhu, akwai malamin da zai iya faɗa mana an yi ɗalika min hadhihi al-aya, ya tashi daga wannan ayan alƙur'aniyya, Al-karima. Wace aya ce ma ne can? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ko? Thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bi kulli shay'in alim. Ya iya tashi daga wannan ayan, man yumkinuhu an yantalika min hadhihi al-ayati al-qur'aniyyati al-karima liyuthabbita sabaq al-qur'ani, don ya tabbatar da Qur'ani ya riga 'yan physics ɗin, ya riga 'yan waye geology ɗin nan duk, liyuthabbita sabaq al-Qur'an, don ya tabbatar da rigan Qur'ani al-karim bil isharati ila haqiqati khalqi jami'il anasir, inda inunin haƙiƙanin halittan gaba ɗaya, nau'in sunadarin halittu allazimati lil hayati, wanda suka dole ga rayuwa, alal ardi qabla taswiyati samai ad-dukhaniyyati al-ula ila sab'i samawati. Maganan ta yi zurfi, wasu mata ne masu ƙoƙarin ƙaƙule suka ce suke magana kan wannan. Ma'ana tunda maganan masana halitta ko ba za ake ta binciken ba, dutse kaza, menene kaza, tsiro kaza, yanayi kaza, waye zafi kaza, menene kaza, menene kaza. To a kawo mana daga wannan aya akwai wanda su istinbadin kafin a halitta duniyar tukuna, kafin a je a halitta sama, yaya ƙasar take tun kafin kaga aka halitta ƙasa wa saman. Aya Fussilat ne, aya ta 11, inda ke cewa ainihin mene sun mastawa ila sama'i ko wa hiya dukhan. Bayan an gama harkan ƙasa ya ɗaga ya nufi sama, lokacin hayaƙi ce. Kaga wane ɗan physics? Ƙur'ani ya riga duk wani ƙaƙule-ƙaƙulen duniya da sakace-sakacen duniya, ya riga ba da labari lokacin da yake maganan wannan ɗin nan ba san ma me yake nufi ba, sai dai imani don sama hayaƙi ce. Daga nan aka je aka halitta ta, aka maida ta saba samawati. Har shi malamin da yake shi malamin masanin ƙasar ne yake cewa ya koma, yake malamin wannan yake masa ishara cewar ya ce a tafi can ma cikin suratul talaq za a samu ƙarin bayani a nan. Halittan sama da halittan ƙasan guda bakwai. Zan koma fassaran saboda kalmomin. Can dai na tasa'al hal min ulama'il kauni wal fiziya'in nazariyatil muslimina man yumkinuhu, akwai wani bawan Allah da zai samu wani damarsa ta samu an yantalika yayi yunkuri min hadhihi al-aya, wannan da aka karanta kenan, huwa alladhi khalaqa lakum, ayni min hadhihi al-aya al-qur'aniyya al-karima liyuthabbita, don ya tabbatarwa da duniya, a tabbatarwa da nasara, a tabbatarwa da yahudu, ainihin sabaq alqur'ani, rigan qur'ani a wajen sanin wa'annan halittu. Qur'ani ya riga kowa, tunda yau ake magana su ce kaza su ce kaza, shi ko qur'ani shekara 1000 kenan har da 400 da wasu ɗoriya inda yin maganan halitta. Sannan ba ma halittar ƙasa da menene ba, a kafin a halicci ƙasan ɗin, da yadda aka dunƙule ƙasan, da yadda ainihin hayaƙi ya zo aka mayar da hayaƙinsa ya zama sammai bakwai cikin taurari. Sabaqul qur'ani bil isharati, ta hanyar ishara. A kun tuno su ai a tadammun, ishara, a fahawa ko kafin iltizami da Allah akwai fahawa, akwai ima'i, akwai isharatu. Ga ayan amma ka kalata ga abin da ke, amma tana maka isharan Kula da kwiɓinka, akwai wani abu da baka labarinsa. In kai tsaye za a gan shi gashi nan aje kusa da kai. Ta hanyar isharori ila haqiqati khalqi jami'il anasir, zuwa ga haƙiƙanin halittar dukkan sunadarai. Sunadarin ƙasa, sunadarin da aka yi sama da shi, da sunadarin da aka yi wane ne, da aka yi wane ne. Saɓanin Darawi. Yaushe ma aka yi Darawin ɗin? Haƙiƙatin khalqi jami'il anasir allazima, wanda suka zama lazimai. Kaga ga ishara ga talazum iltizami ɗin. A cikin Qur'ani kana kallon in ma ka samu ishara ga ayan amma ta aje maka wani abu, tana ma ishara kula da ko dama ko hagu ko gabanka ko me ko kafin ko makwata ko menene, yana ma ishara haka. Sai al'anasir wa'inda su kuma anasir allazima lil hayati, wanda suka zama dole a rayuwa. Su ba su cikin maganar rayuwa, amma kuma rayuwar ba za ta tafi ba dole da su. To wa'inna laziman ɗin alal ardi qabala taswiyati sama'i, kafin sai ta sama addukhaniyya, tana dukan ɗinta, tana hayaƙinta al'ula ila saba'i samawati. Ya wajaba ɗaliban ilimi a tsaya a bincike wannan abu. Musulunci ya zo da shi, littafin Allah tibiyanu li kulli shay. Tun lokacin da wayannan arna suna tafiya tsirara. To amma sai dai mushkilan muka samu yan matsaloli, shedan ya muka samu gafala. Sannan hawa ta biyo ta kai ba yadda za a yi mu daga. Duk mutumin da ya tashi yanzu zai daga, za a karya shi. Yau da misalin wanda zai karya ka a ce maka arne ne. To Allah ya ba da labari, arne ba zai iya karya musulmi ba, sai dai da musulmi ake sare musulunci. Wanda ke tare da kai su ne za su yi ma hasada, su nemi ɓalla ka daga ƙarƙashin ƙasa, kana ji kana kallo. Suna tafiya tsirara. Idan uba ya mutu, mai ɗa ne babban ɗa ke gaje matan. Yaushe suka fara sa kaya ‘ya'yan masu ganye? Yanzu saboda gafala isa ake cewa duk lokacin da aka samu zamanin da aka manta jahiliya, to za a gutsutsura musulunci, za a kwance shi gaba-gaba a zubar. ‘Ya'yan musulmai ne za su yi. Da zara an ce maka arne ya ce, sai ka ga an ɗauki maganan wani kayan gabas. In ma bai yi hujja da arnan ba, sai dai ya saka ya saka ya kwatanta abin da arnan ya faɗi, yana nuna kamar kwakwalwan shi ne, nan ko kwakwalwan arne ne. Fi waqatin yajma'u fihi ahlu hadha al-iktisasi, a daidai lokacin da anin yajma'u ahlu hadha al-iktisasi fihi, ake tattara ma'abota gogewa a kai, ala annal anasira, a bisa cewar a kayayyaki a thaqila fil kauni, masu nauyi, lam tatakhallaq illa fi dakhilin nujumi, masu cewa haka. Ashe kenan ba ma mai nauyi ce ba, tunda hayaki ne, hayaki kuma ka dubi yadda ke tafiya. Kamar ce maka me sunan shi hazo, to hayaki ai dan uwan hazo ne, ba masu nauyi ne ba. Haza mawqifu tahaddin azimi, wannan wani matsayi ne na ƙalubalantan arnan duniya. Qultu, shi doktan kenan ya ce, nake cewa ni haza dalilun wadih.
Wannan likitan bai fahimci
Bacci.
nan da yake cewa annal anasir thaqila.
Su inda ya ce ka bar wurin fi waqatin, tun da gashi nan a daidai lokacin da ake bincike bincike a yanzu, ana cewa fi waqatin yajma'u fihi alu hadha al-iktisasi, gogaggun wannan ɓangaren na sanin yanayin halitta, yanayin kaza, suna cewa ala annal anasira thaqila fil kauni, duk abun da yake da nauyi a cikin wannan halittar, lam tukhlaq illa fi dakhilin nujumi, face a cikin taurari aka halicce shi. Abubuwa masu nauyi, masu nauyi, masu nauyi, duwatsu ne, menene menene ne, daga can aka halitto su. Alali sama da hayaki aka halicce ta da tururi. Tun daga kayan aiki, yana ƙaƙulo kayan aiki ne wa musulmai.
Hadha mawqifu tahaddi, nan wurin da za a ƙalubalanci masu ilimin zamani gaba ɗaya. Ilimin zamanin kansa yaushe aka same shi? Qur'ani ya riga shi. Qultu hadha dalilun wadihun ala adami wusul idrakil bashari. Rashin isowar ɗan adam, wusulu idrakil gane wa ɗan wusulu idrakil bashari, isowan fahimtar ɗan adam. Shi wannan a fili yake tun lokacin da ɗan adam bai san komai ba. Wasul idrakil bashari hatta al'ana, har yanzu ina ila haqiqati khalqi samawati, yadda aka halicce sama. Amma ko musulmai an faɗa musu, sun gama kakulan, sun gama binciken, sun gama menene, amma Qur'ani ce ga yadda yake. Wal ardu, da ƙasa, mujmalan a dunkule, wa tafsilan, haka halitta ta a dunkule, haka tafsilan ɗaya ɗaya. Wa qala ta'ala ma ashhadtuhum khalqa samawati, ban nuna musu halittan sama ba. Su wannan halittun mutum da aljan ba a halartar da su yadda aka halicci sama ba. Ba wanda ya san yadda saman nan take sai dai mahaliccinta.
Ni na abin da nake tambaya, shin waɗannan arna in dai ba sun samu wancan ilimi na littattafan annabawansu haka nan littattafai za su yi wani nazari za su gano wani abu?
A'a, ba ka manta philosophers ɗin wanda ake ce musu su auren su annabawa ne ma. Ilimin philosophers a wurin su ya fi ilimin annabi. Annabi canke-canke yake faɗa masa aka shi ka philosophers hankali, philosopher hankalinsa ya bashi. Da ka suna ce ilimin hankali ya fi ilimin wahayi. Ilimin wahayi canke-canke ne, khayalatu ne, ba tabbas a cikinsa. Amma ilimin philosopher ilimi ne tabbatacce, don haka philosopher annabi ne, ya fi annabi ma. Ai ba kwa zama ne ga shi nan a ajiye a cikin mawsu'atul muyassara. Ai don an yi mana bayanin ga yadda suke, ga yadda suka ɗauki addinin musulunci, ga yadda suka ɗauki matsayin annabi, philosopher. A wurin waɗanda suka yi imani da philosopher, philosopher annabi ne ko ya mafi annabi. Yan ilmul kalami, philosopher ya fi annabi a wurinsu. Don philosopher iliminsa hankali ne. Shi ko annabi suka ce ala haddi ra'ayihim, canke-canke yake. Karatun ne za ku dage ku yi shi da faɗi. Wannan duk nuna muka ake gefe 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 gefe. In ka karanto gaba ɗaya nan za ka tabbatar da shirme da ruɗamin waɗannan mutane. A yi sa suke so su daƙile littattafan Ibn al-Qayyim al-Jawzi da littattafan Ibn Taymiyyah. In ma ba su daƙile ba, mu yanzu an daina karatu. Idan kana da littafi a kwamfuta, to yaushe za ka karanta shi? Sai aka ruɗe mutane, ga kwamfuta nan ya ce maka aƙida akwai littafi 5,000, a menene akwai littafi kaza, a waye akwai littafi kaza, qira'atu akwai menene talifi kaza, akwai menene a kaza kaza. Sai ka wai da ya ga littattafan a cikin kwamfuta su ce mutane jahilai ne. Amma kai kana da ilimi ko? Bai fa karanta ba. Ko isa data ya janyo kowane irin littafi. Wanda su karan kansu ma da za ka bi littattafan malam sun sassaƙa abin da suka saba, sun ɓuɓɓunci ne inda ka ɓunci ne. So da dama za ka bi wani abu ɗin sai ka neme shi ka rasa a ciki, kuma an ce ma yana ciki. Shi wannan ɗin nan dai da ba a son nan shi ita ce hanya a koma a yi karatu min gilafin ila gilafin. Wani sabon littafi ƙyale shi da ko tsohon littafi. Ko shi ne Bahaushe yake cewa da tsohon zuma ake magani, ko kuma ya yi kama. Yawa duk wannan rubuce-rubuce da aka yi a zamani, to ai hatta kansa in kana bin gazawul fikiri yanzu tun licciya suke cewa littafin da ya wuce 500 ai condemning ɗinsa tsohon yayi ne. Yanzu an samu fasaha, an samu ci gaba na zamani, wa'incan littattafai duk na jahilai ne, kuma ba wani abu ne ba don a sauke littattafan musulunci. Shine hikiman. Tunda in dai za a ɗauko tsofaffin littattafan musulunci, to tabbas da musulunci aka ci gaba.
Lissafi su ne menene, su ne tiyata, su suka fara yi. Ƙididdigan taurarin da ke sama, ilimin falakin nan su suka fara. Sauya ce wancan yanzu a ɗauko. Yanzu kaga ana dawa shekara 500 ko shekara 200, 300, sai dai ka fara jin ce Jacobi ne kaza, wane ne faita, wane ne yi kaza, wane ne kaza yi kaza, wane ne kaza ƙirƙiro da kaza, wane ne kaza ƙirƙiro da kaza. Ana tsallaka wancan zai da ƙarya suke, ga wanda ya fara ƙirƙiran kaza. Kun da suka sani sun sani. To amma yanzu kaga tun da suka ga an gafala, to sunayen masu aka fito da wata siga. Kaga sai dai ka gano abun ta hanyar ima'i ko ta hanyar isharatu. Idan aka soke wa yancan littattafan da aka soke, ai na da ne akwai sarƙe-sarƙe karatunsu, akwai nauyi a karatunsu, an sauƙaƙa harkan, an warware shi ta wajen koyarwa, shikenan sai ka wuce. Ashe abun da ake so cire littattafan musulmai. In suka kira Annabi Muhammadu ma, ai da wuya ma ka gane Annabi Muhammadu ne. Shi Muhammad. Ngo? Muhammad ya ce, ka ce kai Muhammad, ka duba ka duba ka rasa waye Muhammad. Wata ran yaran nan sai an ce musu wani abun nan ne, wani an ne. Ahmadu a ce Ahmed, Ahmed ya ce kaza. Haka duk da wannan to bai ishe su ba, wannan karkatawar sun ga ba za su ci nasara ba na goge littattafan musulman, to a cire su mana gaba ɗaya. Suna gaba da duk mai karanta littattafan da littattafan asali. Ai shine suna ce ba za a zauna lafiya a duniya ba sai an cire littattafan Ibn Taymiyyah. Da ya yi wasu kwakule kwakule ya watsa da Ibn al-Qayyim da ɗalibinsa da su kaza da su kaza, a cire su, su suka yamutsa duniya, har musulmi ke goyon bayan su. Gashi Allah ce mutane nan ma ashhadtuhum, ban fa nuna musu khalqa samawati ba. Yau ba wanda ya san yadda aka yi ta, amma Allah mu ya gaya mana. Wal ardi da ƙasa, wala khalqa anfusihim, ba a nuna musu yadda aka halicci kawunansu ba. Mu ai an gaya mana. Daga kaza ne zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza, nan mutum ya zama kaza, ya zamo kaza, ya zamo kaza. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wama kuntu muttakhidan mudillina aduda, wama kuntu muttakhidan aduda mudillina, ban zama in ɗauki ɓatattu, zan ɗauki ɓatattu masu taimaka min ba. Adudu wanda zai taimaka maka, ya ƙarfafa maka, ya addada ka, ya da'ama ka. Wa sanadhkuru aqwala ulama'il kauni. Yace za mu kawo muku ainihin maganganun malaman halitta, yanayin da halittan da yanayin da menene ɗin da asararu ɗin fi akhir surati talaqi insha Allah. To ai dai mun yi shi ma, sai dai mun manta ko da ba daga can muka taso ba, sai da muka sauka ta talaqi sannan muka dawo ta nan. Sai dai kenta yau kakkai bacci sai ka karanta wurin, sai ka sake ɗauko wurin, ka sake duba kuma ayoyin ga sunan barkatai. To muna fata mun na amsa muku tambayan ku. Na'am, yanzu sai mu tashi a wurin da za mu tashi ko? Eh, ai duk da sun ake zaune wannan din. Kafin a je abin da ce, wata na akwai masu bin karatu na fiye da baka zamani. Ya ga tun da ka ce kai malam wuri can fa ya rikice. In ka zo yau karatu ka ɗauko min daga wannan, hatta sukan rubuta tambayoyi. To wani lokaci rashin fahimta, wani an ba shi tambaya ma takarda sai sa ta aljihu. An suka je wa tambaya na yadda tana ɓata hanya. Idan suka ba wa yaro ya kawo tambaya, in ya iso ya kalli wannan ya kalli wancan, me takarda ce? To kila wancan ya san da ya ɗauka sai ba wannan. Shi wancan ya duba sai sata. Na sha gani ma a gabana ma wani an rubuto masa, an rubuto tambaya da ta zo hannunsa kai sai sa aljihu. Bai san menene ba. A nan a gabana ne ma aka yi abu. Ina kallon lokacin da aka miƙo masa takardar, ba mugunta ne ba, ba menene ba, a ba a san sigin ba. In ka ga takarda guntuwa, in ma za ka iya a buɗe take, ka duba ka gani wurinka ne, kai daga dai ka san ba wurinka ne ba, sai ka turo ta.
Sai ka turo ta, sai ka turo ta. Ballantana takardar da aka kulle ta da pin ɗin nan. To kila za a ce ba wanda zai iya buɗe ta sai dai shugaban wurin ɗin. Tunda dai a masallaci ne, inda akan hanya aka tare ka aka baka takarda to ta kace. Amma in aka rubuta takarda aka baka a nan inda muke zaune ta masallaci ce, ko zuwa wajen algarkawi ne. In ya duba ya ga an kunduma masa zagi, he ya sa ta aljihu. Ko? Ce to algarkawi mun fa san inda kake tsalle-tsallen ka da inda kake zuwa da inda kake zuwa. Za mu same ka mu ritsa ka a kwana kaza, za mu yi ma kaza kaza. Ni na kalla kan ce Allah kawo ku in rufe abuna. Ina nan ina jira. Ka daɗe baka ritsa ni ba. In ku tambaya ce ta addini ce ma kaza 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 kaza. In ka rubuto kaza ce to ga tambaya kaza wane ya rubuto ko wance ta rubuto, amma gaskiya ba san ta ba. Shikenan sai ba Abbas ce je ka kona. Zo ka kona ko ka bari zuwa gobe, kai takardar nan ma ba za a tambaye ka takardar ba. Sai ka je ka kona kawai. Amma in ta wace kana kallon an ce algar kai kaza ba kaya na. Sai in aji. Yau ka shirya muna nan zuwa da daddare, sai Allah ya kawo ku. Allah ya kawo ku, Allah ya ba maza sa'a. Ina nan na jiranka. To wannan shine ma an rubuta ta ce yau za mu kashe ka, sai mu ce Allah ya kai mu. In Allah ya yarda ko Allah ma bai yarda ba. In Allah ya yarda za ku iya kashe ni, in Allah ko bai yarda ba za ku iya ba. So da kanan kuma aka rubuto maka kai mana baka shawara kaka ga mutane. Shi wanda ya rubuto maganan yana nan cikin wuri. Ya ga yadda takardar ta birkice ka ce za ka yi radde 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 za ka yi mai ce oh Allah ya kawo ku. Mutum kake mutum nake. Ganin za a wai firgita shi sai bayan an yi rubutun a sa harsashi a ciki. Ga kyauta nan mu haɗu da kai shi Allah ya kawo ku. Muna jira. In Allah ya bari ko in Allah ma bai bari ba. In ka ga wani abu ya same mu Allah ne ya bari. Ko laifi muka yi masa ce to bari a ɗanɗana muku, bari a samu ana ɗanɗana muku darasi, kun saba kun yi kaza, bari a kwaɗe nan ku. Shi kenan sai abu ya faru. In kuma Allah bai ya ƙyale sai a gani mu ko muka sa abu ka cafki mutum. Ko? To yanzu wadda magana an bata karatun yau aya ta 31. Wa allama Adam al-asma. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Adamu sunayen masu suna. Ai asma al-musammayati, sunayen masu suna. A kullaha dukkan su kan san wannan ilimin daga Allah ne. Azzawatu masu jiki, wal ma'ani da sunayen ma'ani. Sunayen zati, ka misalin a ce mutum, akuya, dutse, zati ne ai. Da sun da ma'ani, sunayen ma'ani. Me sunayen ma'ani? Kirki. Siffa tana jikin wani. Kirki, tsiya, mutunci, wayo, dubara. Kaga sunaye ne na ma'ana. Jaraba. Hayyata ma suna ne na ma'ana. To haka aka sanarwa da Adamu duka wa'annan sunaye. Sunayen zati da sunayen ma'ana. Al-khatira manya-manya, wal haqira da ƙanana-ƙanana. Kaga an yadda aka sanar masa da sunan giwa. Shirgegiya ga tara haka nan ya san sunan me yake da sunan sauro. Har sunan kuma. Sai dai ya ake kira shi ake kira shi amma har kuma. Yanzu ka gani ba zan iya ganin kuma ba a cikin jikina sai na sa gilas.
Da ido ma ya ka kare, sai dai ka dinga jin ƙaiƙayi, ka susa ka susa, gashi baya mutuwa. Ba safai za ka matse shi ba har ka samu ka fasa shi. Ƙanƙani ne ka motsa ka duk ka ga mutum ya karce jikinsa, amma in ka dube su sai ga gasu suna yawo a jikin hannunsa. Su kuma kenan. To haka annabi Adam ka zama sai ce ga aka giwa ta giwa ya suka ce to wannan giwa da yawa giwaye. Kuma ce wannan kuma saboda rashin sanin ta bata da jami'i. Wani ma yau iji sunan kuma. Ta za ka bashi kuma sai dai ije kumomi ko kummai ba a karɓa ba, Hausa ba za ta karɓa ba. Kuma kawai. Bi an alqa fi qalbihi ilmuha. Ga Allah Hakim. Sai ya zuba ilimin a cikin zuciyarsa. Da ya kalli wannan dama kaza ne, ya kalli wannan kaza ne, ya kalli wannan kaza ne. Thumma aradahum, sannan ya gabatar da su. Yaushe ne muka al'urdatu jiya ne ko? A ba eh? Wala taj'alu Allah urdatan wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum. Kaga urda to kaga gashi nan thumma aradahum. Aka fito da halittu cakon. Ga giwa tana falau-falau da harshenta ko menene ɗinta, ga ƙudaje, ga saurayi, ga awakai, ga shanu, ga menene, duka ga sunan kwaca.
Nan ya ce wa alqa fi qalbi ilma shi annabi Adam.
Eh, Allah ya jefa. Allah da ya watsa sunan a cikin zuciyarsa. Ya muka ce har da a ce har da sunan zunguru, kurtu, ƙoƙo. A sama da haka kowane kabila tana faɗin irin nata mai abun mamaki ne. Ƙoƙo, mai ce bunu, duk gashi nan a kawo ga ciyawa tsohuwa, ga ciyawa sabuwa. Ce wannan sabuwa ciyawa, wannan tsohuwa bunu. A'a, wannan ciyawa gamba. Mai akwai wata na mata sunanta wanda ake jinka da ita. Wannan kuma wacce ta shekara ta zama bunu, ta tashi daga wannan, duk aka kawo musu tsofaffi ga sunan barkatai. Tunda mala'iku suna kishin kishin za a yi halitta ta yanzu wannan sabuwar halitta yaushe za ta yi irin ilimin da muka yi. Ai al-musammaya wa fihi taglibul uqala, cikin an rinja da masu hankali, thumma aradahu. Kaga wa allama asma wa allama adam al-asma'a kullaha ko asma dinha, amma da ka ce sannan aka gabatar da wa'annan masu nan hum, maimakon a ce a ainihin aradaha. Wa fihi taglibul uqala. Su wa'annan halittun da aka gabatar ce wa hum aljinnu, ga aljanu nan cakon, wal insu, ga mutane iri-iri, tun da kawo su aka yi lokacin nan kafin a mashe su Annabi Adamu ya lice su, ya haife su kai nake so. Wal mala'ikati, da mala'iku ko ghairal uqala'i, da wa'inda ba su da hankali, wal jamadati, da sandararru, haythu lam yaqul thumma aradaha. Thumma aradahum ala al mala'ika. Adamu shi kadai. Yasa kakka ji tsoron kaɗaita inda kana da gaskiya. Kusan a galabin mutane majority ba su da hankali. Aksarun nasi la yaqilu. Ba a amfani da mutanen gari in za a yi abu, a ce mutanen gari su taro su ce su an yi kaza. Yawancin su mahaukata ne, jahilai ne. Ba a dakata mutanen gari, da ilimi ake dogaro. Alal mala'ikati faqala lahum tafkitan, sai Allah ya ce musu wajen shuruntar da su, ƙwace tsiye su, wa ilzaman bil hujjati, da lizimtan masu hujja, li zihari makanati Adam, don bayyana matsayin Adam alaihi salatu wassalam. Waktibaran. Bayan da aka yi haka sai aka ce musu anbi'uni, ma'ana akhbiruni bi asma'i haula.
A gaban Allah akai wannan. Al-musammayat in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke yi. Fi anni la akhluqu a'lamu minkum. Na yadda ba zan halicci wanda ya fi ku ba, wanda ya fi ku sani. Wato isa mafi yawanci mai shekaru galiba ne shi kuma ta nan yake halaka. Da zarar kaga ka riga da kai aka fara ake kaza, sai ka ɗauka wani ba zai zo daga bayan ka bai karatun da ya fi naka. Karatu baiwa ne. Mai hankali in lokacin da ɗan baiwa ya zo ya fara bayyana baiwarsa sai ya bi shi. Kasan ɗan baiwa ne. Aw annakum ahaqqu bil khilafati, ko kuma ku kuka fi dacewa a kawo ku duniya. Ainihin wani ya mutu wani ya kofi wani, wani ya mutu wani ya kofi wani. Wa jawabu sharqi dalla alaihi ma qablahu. Kaga bayin Allah sun aka tambaye su abu ba su dinga canke canke ba. Akwai mutumin da zaka tambaye shi a matsayin kana son ka ilmanci me kaza ce kai me kaza. Shi kuma ina ganin ya burge fa. Eh.
Mu wannan musamiyatu
Eh.
da aka ce fihi taglibul uqala, sai aka kawo ilmu
To ba misal in aka ce aradahum masu hankali ne ko marasa hankali? To kaga an rinja da su ciki akwai marasa hankali.
Na'am. Wannan har yanzu wannan da aka ce wal mala'ika ghairu uqala,
Eh. Eh, wal mala'ikatu wa ghairul uqala abinhum wal mala'ikatu ko ghairul uqala'i wal jamadati, banda ma masu hankali da sandararru akwai wasu halittun daban-daban iri-iri.
da aka bashi sunayen da aka bashi din.
Eh? Eh, har da sunan mala'iku. Yanzu misalin nan ba ka zai a ce to mala'iku ake tambaya da sunayen mala'iku. Yanzu kai ba mutum ne ba? Ko? An baka sunan yaron nan ba. Kallo shi kilan kai sa aka sani. Da ka gure ni kuwa. Amma sai in canza wani. Eh, ka ba ka san shi ba. Dan Fulani ne kuma dan wanga. Sai dai ka kalle shi kai dan Fulani zo nan. Mace ba mu yadda ba shi kadai ne dan Fulani. Mu ma yayan Fulani ne.
Na'am, abin da ban gane malam, an bijiro ma mala'ikun ne?
Har da mala'iku sunayen sa aka gaya Adamu. Da aka gama sunayen masu suna gaba ɗaya kana wahalar da ƙwaƙwalwanka aka sanar da Adamu su shikenan sai aka kawo mala'iku su. To kaga yanzu mala'ika akwai mala'ikan da bai san shi ba. Tunda ai ba mala'ika guda guda za a bi ba.
Allah ya yi domin fito da Annabi Adam kenan akan
Eh, bari to a karanta mana tukuna tunda maganar bata kare ba. Ba ma haka bayan a ciki ma akwai amsa cewar mala'iku suna ce ba a halittar irinsu. Ko ba a halitta masu ilimi irin nasu. To ba shi ne aka yi musu haka ba. Ba don wai wani abu ne abun ma dalilin gashi. Ainihin an ce musu saboda su ga abin da suke cewa ku bani sunayen wa'annan gashi ma fi anni la akhluqu wa a'lamu minkum. Kana jiliya? To aw annakum ahaqqu bil khilafati. Ai da suna kusan kusan su suka bi dace a cikin karatun baya an kawo wannan. Zautsayin aje a halittu masu yawan sabon Allah in Allah zuciyarsa ta dinga ɓaci. Wa jawabu sharɗi dalla alaihi ma qablahu.
Wannan suna mana abubuwan da yawa. Suna da yaruka da yawa misali.
A ai ba ya sunayen aka ce ai suna ba ya yake a yare. Duk suna mai suna ai kaga yanzu misali in turanci za ka yi ba ka canza da turanci ka ce ‘yan tukwane. To yaya za a canza ce ‘yan tukwane da turanci? Son me? Suto, suto. Ba suto ne ba. Saboda haka nan ba za ka ji bature yana fassara, ai dai ka ji ya ce maka lokacin da muka je yan tukwane, ya kira shi da kyar. Kila ya sake ɓadda shi ma wajen kiran shi. Yan tukwane ko yan menene.
Balarabe in ka ce masa a ainihin akwai anguwa, ba ka fasara balarabe ka ce zo mu je ina wurin yake, ina ne wurin musabaka yake, tana can wurin yan tukwane. Izhaba ila qaribun min bani qudur ko bunai qudur, tasgiri ne, yan tuka yan kanana kanana ne tukwane. Sunaye haka sunaye suke. Da suka duba nan abun mamakin, kaga ba girman kai gare su. Yanzu duk abun da zaka faɗa masa sai ya juya abu. Ka ce masa kaza ya sake juya abu. Ka ce masa kaza ya sake juya. Shi dai saboda girman kai ba zai ce baka ban sani ba. Mene kaza ce ban sani ba. Ko ya faɗi abun da ya sani. In ta dace ce gaskiya yadda ka faɗi nan haka yake, to riƙe shi haka. Amma yadda ka faɗi nan ba haka yake ba. To shi ya riga ya nuna duniya fi kowa ilimi. To sai kuma gashi an tambaye shi abin da bai san shi ba. Isa ana cewa za ka je makaranta, to ka je da girman kai. Ka je a matsayin baka iya ba, duk girman karatun ka ka tsaya baka iya ba. Kana jin wani abun fa'ida sai ka karu da shi. Tunda zuciya ka buɗe take. Qalu subhanak tanzihan laka ya rab anil i'tiradi, ka wuce ai ma fito na fito alaika. Kun ga ashe mala'iku ma sun yi irin wannan abu. Sai dai abun na ce a ce maka ka je makaranta, shi ai ba a aiki ne. Na tambaye ka na aiki ne a makaranta ko ba aiki a makaranta? Wai ran da muka je aiki ma sai da muka buga da abokinka Muhammadu Kabiru. Muhammadu Kabiru ya zo yana shirya yaran, na ce masa yaran sun gama zuwa, sai ice ainihin su Abdulaziz na wurin. Na ce kai ka san da wanda kake magana. Na tambaye ka Abdulaziz? Ce na ce maka yaran sun shigo duka. In ma ka ce ban sani ba. To kila ai kaga nan zan samu amsa, ce je ka gano. Kullum sai an ja abu yayi tsawo. Kuma abun ba daɗi, ka ɗauki mutum yi maka magana ka ɗauke shi bai sa abin da yake ba. Ana ce ma ina su kaza, ka fito fili ka ce ban sani ba, ya fi sauƙi. Ko kuma eh an gama. Ban hawo ba nan a iya sani na da kowa ya gama hawa. Kamar ce maka ina suwa ne, yaran nan sun gama shigowa, tun da tsamanin tsice na ga kowa ya gama shigowa. Ban san muna sallar nan a lokacin nan na ce Malam Yusufu je sai ka je inda ake wankin gawar nan. Duk wata yarinya da take makale a wurin ɗin ka zaƙulo ta sun fito waje. Nan kuma akwai wanda sai na gan shi yana daidaita sadaka, ce masa yaya duk sun gama hawowa, sai ce a'a su Abdulaziz na wuri. To me na ƙasa kan kace ban sani ba? Ai kaga a nan kana ce ban sani, ce ma koma ciki. Amma haka sai ka bar ni tsaka tsaki. Kuma kana magana da mutane ka san da wa kake magana. In ma kai baka lissafin magana ka, to shi wanda kake magana da shi yana ƙididdigan magana. Zai fassara ta da lazimi, zai fassara ta da fahawa, zai fassara ta da iltizami, zai fassara ta bitadammuni. Yasa zaka ga masu hankali ba sa da su yi magana da yawa. Sai sun san yadda su dunkule magana su ba ta amsa ɗaya kat. Su gutsura ta sa kai ta mirgina ta. Tanzihan da laka anil i'tiradi, ka fi ƙarfin a tare magananka a ce kaza. Kuma wannan magana ta yi ƙarfi a cikin mu yadda ba na son ta, kuma haka ake binta. Zai wahala ka ce mutum i kaza, ku je kai je i kaza, kai je i kaza, sai wani miƙe ce maka da ba haka aka yi ba da yafi ai kaza ai kaza mana. Da shugabanci ne mai rauni ya ce masa ga rauni. Na yadda ban cancanta ba. Ni ban neme ka shawara ba. Kawai na ce wani tashi ka je kai kaza kai kaza, ya ce a da ba haka ba duk gaba ɗaya mana koma ai kaza. Wai kuna ganewa?
Kuma ana yin ma abu? Eh? Inda wani dattijo zai ce mana ba a san ce yanzu in ka je kai magana a gidanka ana ɗaukan ta kai tsaye. Alhaji Shehu kenan. Aka ga sai an mata kwaskwari ma. Za ka iya cewa yau a dafa dankali. Sai ka je ka ga an kawo maka fate-fate. Ya aka yi haka ce a wani gari wani tsaki ne na ga zai lalace na yi shi sau saboda kaza. Ko kuma a da kai bari za a dafa dankali sai a ce maka akwai sauran tuwo da zai lalace. Tansihan laka. Amma kuma da za mu ɗauki wai hatta ko da yake wai a ƙa'idar demokuraɗiyya wai mutane ana zaune bai kamata a bar mutum da ita magana ba, ya kamata a dinga tare shi. Mutane su zauna sun fi 1000 a ce ba mai magana, mutum ɗaya ne zai ta magana, ai abin bai yi ba. Isa in ka je ka tadda ana karatu a masallaci takaici sai ishe ka, ba ka iya zama. Ba ka iya zama a wurin. Ca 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 kuma za a yi maganar tambaya mutum zai yi ta addini kuma ya ƙyalƙyale da dariya. Idan ka biyo shi ta nan ka kifa shi ko ya ɓullo ta nan ka kofe shi ƙasa, to shi kenan sai ƙyalƙyale da dariya. Eh, ta kawo shi bai kuma daga nan. Ba haka addini ba yake ba. Mun karanta siffan majalisan annabi. In yana magana kamar tsuntsaye za su tsuntsu zai iya sauka a cikinsu. Mun karanta siffan majalisan Maliku da siffan majalisan Ahmad bin Hanbali. Wanda ku duba shi hatta malaminsa, dubi malaminsa ne ina karantar da jama'a hadisi sai ya ɗan yi ba'a ga wanda ke isan masa da karatu. Kila irin misali ne amma ba haka take ba. Misali me yake da suna, ina cewa haddasanawa ne yi magana ce yau ko baka karya ba ne na ji da kyar muryan take fita sai ya ɗan yi dariya. To shi ne ya ɗan yi masa wata ‘yar ba'a kaɗan can sai tare kama Imam Ahmad, eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ku ce mai Imam Ahmad nan ɗalibin ne malamin ke tsoron shi, bai iya ɗaga murya gare shi, bai san iyo na shi kullum haka kake. Ba abu da zaka je daga bakinsa sai hakika. Ba wai wancan haram ɗin ne ba, amma haka ke. To kaga Allah ya bashi kwarjinin da malaminsa ma na jin nauyinsa. In aka san Imam Ahmad na nan za a dinga yin abubuwa bil jiddi. Saboda haka nan suka ce subhan tanzihan laka an al-i'tiradi alayka. La ilma lana ya Allah illa ma 'allamtana iyyahu, sai abun da ka sanar da mu. Wannan abubuwa ba ka sanar da mu su ba. Innaka anta, kaga ta'kidi ne lil innaka anta, saboda girman abun ya kai, lalle kai ne al-alimu al-hakim alladhi la yakhruju shay'un, wani abu bai fita an ilmihi daga iliminsa, babu wani abun da Allah bai san shi ba. Wa yada'u al-ashya'a fi mawadi'iha, yana sa abubuwa a wurin su. Kaga sun yi yadda da duk abun da za a dora Annabi Adamu akai, in aka naɗa shi yayi mawadi'iha li hikima. To nan ma za ku ga wani masifan mu. Yanzu misali in aka ce yau an ɗauki yaro an ba shi shugabanci, to za ka ga manya ba za su bi shi ba. Kuma shi halaka Iblis da mai yadda za ku gani. Yaushe za a ɗauki nan ni shekara ta kaza, na yi ibada kaza, na yi azumi kaza, na yi sallah iri kaza, na yi tasbihi iri kaza, na yi aiki kaza, na yi aiki kaza, kawai lokaci guda a tattara wani u a sa masa rai in je in gaishe shi. Kuma sa wannan a zuciyarmu. Idan Allah ya riga ya ɗaga wanda ya ɗaga sai ido. In kuma ka sake sai ka wayi gari kana faɗa da Allah. Allah ya ɗaga shi, Allah ya damƙa masa abubuwa, abubuwa na fita ta nunsa, kai kuma ka ce bai isa ba.
Yaushe ya zo? Wai a can garinmu ne aka ce wa wani abokina, ce kwanan nan fa da aka gina masallaci ya zo da babur. Da babur, da haka nan suka bi suka karya masallacin. Suka ƙwace, suka yi wani kwamiti mai ƙarfi suka ƙwace makarantar, shi mako ya ƙanƙame. Aka dinga kokowa da shi da 'yan kwamiti. Aka tafi aka sa masa, ina jin naɗin kamar ko da wannan dai ban santa ba sosai, amma dai ana cewa naɗin duk wani limamin da Ado Bayero ya naɗa, Allah ya ji kansa, ba wanda ya saci da shi, sai dai a ta masifar da za a yi, tun da shi ya naɗa shi. To saboda haka nan suka karya masallacin, suka rasa yadda su ce, sai ana zaune ana mitin, ana ce kwanan nan fa ya zo da babur, yau gashi escort ake masa, irin yan agajin nan da yan hizban nan. Ina dawowa daga yadda ya dawo, kasan yan agajin su ma sun iya batawa da yan hizban. Ina zuwa daidai masallaci su dinga faɗowa ƙasa riri riri, sai ya kyalkyale da dariya, gwamna gwamna president ya zo, ana dariya. Duk dariya suka ga ba za ta yi musu ba. Aka je sai aka bi duk kayan masallacin aka faffasa shi, sai da izagaya da ni ya nuna min ga motar masallaci inda aka sa wuka aka yanka ta, aka yanka tayar, ba za ta yi amfani ba. Qala ya Adam anbi'ihum. Wancan Adam da aka sama ya sanar masa asma'ul musamma, ce ba su labari. Anbi'ihum suwa ay al mala'ika bi asma'ihim, sunayen wa'annan ay al musammayati. Fasamma kulla shay'in bismihi, nan ya kira komai da sunansa. Wa zakara hikimatahu, ya kawo hikimarsa allati khuliqa laha. Ana cikin ga sunayen mala'iku ga wane ne, sai aka je kan murhu. Ya daga murhu ya ce wannan murhu kenan, sai dai ba da Hausa ne ba, da wannan yare aka yi ba sani ba. Ya daga murhu ya ce to wannan ana yin abinci akai. Nan ka gan shi sai a ajiye a ƙasa. Kila ma in wancan murhu ne irin namu, a sa dutse, a sa dutse, a sa dutse guda uku murhu. Ya ce to wannan duwatsun guda uku mai ake da suke duwatsu ne guda uku sunansu murhu. To girki za a dinga yi a kai, abincin da za a ce za a sa a dinga a sa wuta a ƙasa ya dinga gasa shi saboda ya zama kaza, ya zama kaza. Ya ɗaga shantu ya ce wannan shantu kenan mata za su dinga kwalliya da shi. Da akwai wani ice ga lalle, wancan lallen shine za a ɗiba a daka a sa, idan mace ta sa ciki hannunta ya daɗa kyau saboda ta yi kwalliya mijinta da shi. Mubalaga ne. Kulikalaha. Falab tun da kaga a sama musamman an haɗa jama'a ko an haɗa masu rai, an haɗa mala, an haɗa aljanu, an haɗa menene dukansu. To kaga kuwa tun da akwai jama'a to me zai hana a samu zunguru? Falamma anba'ahum, da ya ba su labarin sunayen nabi asma'ihim, qala lahum, qala ta'ala lahum, ai munabbihan, ya ja hankalin mala'iku. Mutum na da irin girman kan shine babba shine kaza, aka ce alam aqul lakum, ba na faɗa muku ba, bala istifhamu inkari, ai na gaya muku inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na gama fihi ma abun da ya boyu a cikin su, wa a'lamu ma tubuduna, kuma ina sanin abeben da kuke bayyanawa, ma tuzhiruna min umurikum, wa minha qawlukum ataj'alu fiha ila akhiri ma qala. Yanzu zaka kawo wanda zai dinga kaza a ciki, zai dinga kaza. Wa ma kuntum taktumuna, da abun da kuke boyewa, tusirruna fiha. Wa min zalika qaulukum, daga ciki akwai maganan ku, lan yakhluqa rabbuna akrama alaihi minna wala a'lam. Ai Allah ba zai hala mahaliccinmu, mamallakinmu ba zai halicci akrama alaihi Mafi daraja a wurinsa. Wala a'lamu aminna irimu wala a'lamu minna aka hazzafe ƙarshen. Akwai naharu. Yake ce wannan unzur tafsiru Ibn Kathir. Juz'i na 1 shafi 128, kofin da ke hannunsa. Wa akhrajahu Ibn Abi Hatim fi tafsirihi, juz'i na 1 shi ma shafi 114. A asaru rakam a gurbin ma'ana asari mai lamba wannan 338. Wanzur at-tafsir min sunani Sa'id bin Mansur, juz'i na 2 shafi 551. Asaru rakamin ainihin hadisin gurbin hikayan na 185. Sa'ala Abu Sa'id ara'aita qaulallahi lil mala'ika, ba ni labari maganan Allah mai girma da ɗaukaka ga mala'iku, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Suratul Baqara ayata 33. Mallazi kutimatil mala'ikatu, menene mala'iku na suka ɓoye? Ba an ce wa ma taktumuna ba, me suka ɓoye? Qala inna Allah ta'ala lamma khalaqa Adam, Allah mai girma da ɗaukaka yayin da ya halicci Adamu, ra'atil mala'ikati khalqan, mala'iku suka ga irin wani halitta ajaban mai ban sha'awa, faka annahum dakhalahum min dalika shay'un, kai ka ce wani abu ya shige su. Shi ba hasada hasada ba, shi dai gashi nan. Inda ɗa da nace hasada za ga ai ko ƙani aka yi mata sannan ta fara bala'i kenan, an rasa da wa za a ji, da ƙanin ko da ita, ko da ƙanin da mai take da suna wan ko ƙanwar. Ya ga an zo da wani ɗan jinjiri an zo an ajiye shi inda yake kwanciya, sai ya murtuke ko i dinga kuka haka kawai. A ƙarshe kuma wasu waye gari su saba. An suka saba da juna, ka ce za ka ɗauke shi ma ka gudu da shi, za ka ga yana fara bala'i na ba za a taɓa da shi ba, nasu ne. Thumma aqbala ba'dhum ala ba'd, sashi sai ya fuskanci sashi. Fa asarru dhalika bainahum fa qalu wa ma yahummukum, ina ruwanku min amri hadha al-makhluq, wannan da aka halitta yanzu. Inna Allah azza wa jalla la yakhluqu khalqan illa kunna akrama alaihi minhu, sai mun kasance mafi daraja a kansa ainihin daga wannan halittan. Akram kunna akramu, mu muka fi daraja akan wannan ɗin nan minhu daga darajar shi. Shikenan a ina muka taso can. Wa fi hadha tanbihun, anan akwai kwaɗai faɗakarwa li bani adama. Manhum nahnu ku akwai faɗakarwa ga 'yan adam, amma kaga nan ba a ce 'yan Hawwa'u ba. Akwai faɗakarwa ga 'ya'yan Hawwa'u, kalla 'ya'yan Adam. Anna fadlahum innama huwa bil ilmi, fifitan su ilimi ne. Bil imtihani yukramu al mar'u aw yuhanu. Idan ka sani daraja na nan, in baka sani ba daraja ta faɗi. Alladhi bihi ikhtara Allah abahum, ta dalilin ilimi ne Allah ya zaɓi babansu Adamu lil khilafa, ya zo ƙasa ya wakilci aini abuna inda zai zo ya yi aiki, ‘ya'yansa su kofe shi, wannan ya kofe shi har ila masha Allahu alal ardi, ma kauni abana'ihi yufsiduna fil ardi, tare da kasancewa ‘ya'yansa maɓannata suna ɓarna a cikin ƙasa, ba su bar junansu ba, junansu ma kashe juna suke. Wa yasfikuna dima'a, suna zubar da jinai ne. Walam yaj'al al khilafa, ba a sanya hilafanci lil mala'ikati ba, ma annahum la ya'suna Allah wa yusabbihuna bihamdihi wa yuqaddisuna lahu. To wannan kenan. Thumma zakara, akwai na ruku?
To mu je ga wancan nasu da aka ce huwa bil ilmi. Ai kama fi qaulihi ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ma'abota imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Idan aka ce ku buɗa a majalisu, ainihin wuri ya cika ya batse majalisan ilimi, sai ga wasu sun zo ba su samu wuri ba, ku buɗa, a buɗa don a samu wani shigo, mutum ba zai dinga fushi ba. Fafsahu yafsahi Allahu lakum. Ku buɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala sai buɗa maku duniya da lahira. Wa idza qila shuzu, in an ce ku tashi, don misali idan kuna da yawa, idan kuka tashi sai ka ga me yake da suna an zauna zaga ko ya samu wuri. Mu kamar lodin motar mu, ga jama'a ɗan adam sun kai 200, mota guda ɗaya. Ta ka ce tafassahu to fafsahu. Sai a yi daki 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 daki, a cusa a cusa a cusa, sai ka ga mota ɗaya ta nemi ta ɗabi mutum 300. Motar shiru, amma in aka zube su sai ka ga ga su nan bululu. To kada a ce ka buɗa ka tafi kana tsaki. Shin ba ɗan uwanku za a ɗauka ba? Shi ɗin nan ina zuwa ɗin nan zai riƙe muku wani ɓangare na aiki. Kuna yi kuna shi kenan kuka dinga fushi da shi. Sannan kana son yadda ka yi aiki ka gaji, shi ma ya gaji, ba ka son a kawo shi gida. Ai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Har wani in ya ce ka ne dai gaskiya ta mace ku je kawai zan hawa mota da ce a yi haƙuri zo mu tafi tare. Yi haƙuri. Ko ka zauna akan cinyan wani, wannan ya zauna, malam ku ka fara tafiya sai ga ya samu wuri. Wani kan wani, to ma ka haƙura ka ce yi zaman ka, ba dai na zo a Kaduna ne ba, yi zaman ka. In ka gaji ka ce masa to na gaji, ya ce to shikenan ɗan ɗaga ne in koma ƙasa. Sai ka ɗaga. Wannan shine yan uwantaka, amma ba za ka yi fatan a taho a baro ɗan uwanka a daji ba. Ko da yana da kuɗi, kafin ya samu motan da zai hau, ga irin tsulla-tsullar da zai sha, ya zo kawo kawo a yadda shi nan. Ya nemi anguwan masu kila masu zo ka fante ka su jefar da shi. Ya gangaro ya zo anguwan masu, daga anguwan masu ya sake tako kafarsa zuwa Kinkiro. Ku lokacin nan kuma ta kun je gida. Mai ɗan gari ya sha garinsa, ai ba a yi adalci a bar wancan ba. Ko kaka ku tausaya, wannan shine musulunci, shine son juna, shine la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba za ka samu wani ka tokare ka zauna a haka sai ta tashi ya koma ka zauna daidai ga wuri ka samu Allah na ganin ka. Ƴan uwanka ne, tare aiki ɗaya kuke, ra'ayin ku ɗaya, manufan ku ɗaya, so kuke addinin nan ya ɗaukaka. Ba ku to in kuna wa juna ku mugunta. Ai kaga ba za a abun nan ba. To saboda kana aka ce tafassahu fafsahu. Idza qila shuzu fanshuzu. To amma wancan majalisan annabi wurin karatu ne, wannan ma zuwa gona wurin karatu ne, me ya raba su? Me fanshuzu? Eh, aka ce a ɗan miƙe. Yanzu da za ku miƙe tsaye sai an samu mutum biyu sun shiga nan. Kaga ai dubi yadda wannan ya harɗe, zai haɗa ƙafarsa. Dubi tsakanin fili wancan da wancan. Dubi tsakanin wancan da wanda. Kalli yadda wa'idan suka zauna gaji da za ku miƙe mutum uku su shiga ciki, za ku iya zama aure. Duniya kanta ba maneji ba ce ba. Maneji ne in kuka yi irin wannan zama aka yi muku gafara ba shi kenan ba, daga nan ma ku nutse cikin ƙasa. Don wannan naku ɗin nan wanda za ku baro shi ai zai ci azaba. Ka ƙaddara kai aka baro. Hankalin kan yayi dubu sai ya ɓaci. Wai za ƙilan shuzu fan shuzu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah na ɗaukaka masu imani daga cikin ku. Wallazina utul ilma darajatu. Mazowa ilimi suna da daraja, masu ilimin addini suna da wata martaba ta daban. Daga ban annabi ma tukuna.
Annabi na da tasa martaba, amma waɗanda suke da ilimi, suke da daraja, suka fi fahimta a cikin sahabban, akwai daraja, akwai fifiko tsakaninsu, ba ɗaya suke ba. Duk wanda ya san addini to wajibi ne a bashi darajarsa. Kada ka dinga kallon ka girme shi. A wannan ka girme shi daban. Shi ma akwai inda aka masa ce ba zai wulaƙanta ka ba. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah yana da cikakken sanin abubuwan nan fa da kuke aikatawa. Ya san komai. Mushkilan ba wai ya san zahiri ne ba, har zuciyar mutum ya san manufan mutum. A koma inda aka taso. Thumma zakara fi ma ya'ti, daga nan aka ambato mana cikin abin da qissatu sujudil mala'ika. Labarin sujadan mala'iku li Adam. Takriman lahu, don girmama shi. Wa iba'i Iblis, Iblis kuma yaki an yasjuda lahu. Ko da can kana ga an takura Iblis, ai yanzu ka ce lalle a takura masa. Mala'iku kaf suka yi sujada wa babanmu. Iblis ce ba zai yi ba. Wani abin da aka halitta daga ba zai masa. Ai kako dole muna da zuciya, wannan kaɗai ya isa mu yi gaba da Iblis, ko Allah bai ce mu yi gaba da shi ba. Illa iyaka ce dai za mu danne zuciyarmu, dole mu yi abin da Allah ya ce. To yanzu ka duba bani Adamu da suka yanke maza da mata suka bi Iblis. Suka watsar da duk wasiyoyin Adamu. Kai, ba kyauta ba. Har fa akwai wanda zai sa har akwai ɗinkin shaiɗan. Ba ta ɗinkin shaiɗan, ga ƙungiya masu bautan shaiɗan ɗin ma gaba ɗaya. Shaitanism. Ƙungiya. Wa ma tarattaba min zalika, da abun da ya biyo baya daga wannan kissan, li'inzari abanayi Adam, don gargaɗin ‘yan Adamu aduwahu alladu. A yi sa martaba ta farko aka ce jihadi, jihadun nafsi wa shaitan. In ka iya wannan ne za ka iya duk wani jihadi. Wa tahdhirihim, da gargaɗin su, an yattabi'u, kada su bi. Kaga inda aka cire an ko harafi, Allah yattabi'u kenan. Kada su yi da'a tariqahu, su bi hanyarsa. Innama yaqsidu bihi igwa'ahu. Duk wani tsari na shaidan halakarwa yake nufi, lil adawati al asaliyya bainahu wa bainahum. Wa qala ta'ala li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akwai naharuko kama qala ta'ala, qala fa bima agawaitani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Qur'ani in ya faɗi abu ba faɗa haka akai ba, tabbas ne. Shaidan ya ce fa bima agawaitani, na rantse da abun da ka halaka ne saboda shi. Kaga duk da yake girmama Allah, yana rantsuwa da Allah, ya san Allah sarai. Yace la aqudanna lahum, wallahi sai na damalmala musu sirataka, hanyarka almustaqim. Ina magana da Allah baki da ba sirataka. Na rantse da abun da ya sa ka halaka ni saboda shi, sai na ɓata, na tukuikuya, na damalmala sirataka almustaqim. Yasa zaka ga hawa, ya subhanallah, ya subhanallah, in ma ka zaƙe wa in ma ka tsaya a baya.
Akan haka. Akwai wata hikima da Allah bai dagargaza shi ba tun lokacin da ya mishi gaddama.
Eh, ai don jarrabawa, shi ai kayan jarrabawa ne. Jarrabawa ya halaka kuma wasu tafi aljanna saboda shi. Akwai hikiman barinsa, babbar hikima. Ba don shaidan bayan Allah ba za a sani a sarari mai son Allah da maƙin Allah ba. Allah ya ce a yi kaza, shaidan ce ku rabu da shi, ku zo ku yi kaza. Shi kenan sai ka duba wa za ka bi, shaidan ɗin ko Allah. Idan ka bi Allah shi kenan ka sha, idan ka bari ka bi shaidan ɗin nan shi kenan mutum ya halaka. Babbar hikima kuwa.
To da kana ka ƙyale shi ce to kaje ai a lokaci ya fusata ya ce to duk wanda ibika da kai da wanda ibika sai na cika jahannama da ku. Bari in gani waye mai imani da ni da gaske. Sai yasa kaga mutum ya san da wannan maganan, ai kaga ya tsaya lalle ifi ƙarfin san ransa. Ifi ƙarfin san ransa. Tun daga nan duk abun da Allah zai ce to sai ya saka ko ka tsallake ko ka tsaya a baya. Amma ka tsaya a tsakiya zaka zai ba da wahala. Ka nemi yadda Allah ya ce a yi, yadda annabi bayani, to yi ta yin irinsa, kakka zaƙe mutane. Kada kuma ka bari sai mutane sun gama. Ci ba ka ko kabara za a yi wani sai bari duk sai an gama tukuna ya yi tashi. Kaga wannan akwai nau'in sakace ciki. Ko i zaƙalƙale kafin kowa i kabara pat ya yi kabara shi. Sauran ai ta yi a baya daga baya. Ka tsaya ka tafi tare da mutane, ka taka irin takawansu, ka tsaya irin tsayawansu. Amin za a yi kakka sake ka fara yi dauri. Akwai mala'iku can na yi, ana buƙatar na liman, to kada ka yi naka daban su yi nasu daban. Ka jinkirtar da amin ɗinka sai lokacin da aka ce kai ma ka ba da 'yan seconds, ana farawa sai ku tafi tare ta. Yanzu kamar misali in aka ce maka an yi zama mai yake da suna na farko, in za a tashi, ai kaga wannan yana da daɗin ji. Yana da daɗin ji. Aka miƙe liman shi Allahu Akbar, ka ji an yi wani ɗan shiru. Zai bar ku ku karanta Fatiha. Sai ka ji an yi Allahu Akbar gaba ɗaya, sai abu da ba a rasa ba. Ko da kana da zafin nama, ka yi wa kanka burki, saboda cikin ku ai akwai wanda bai da zafin nama. A ɗan kara su, a ɗan rufa musu a tafi tare. Yanzu aka ga muna samun wasu abubuwa, to tunda an ce dai sautin liman ake bi, to shikenan zai yi ruku'un ya gama yi ruku'u da liman, amma ba zai yi Allahu Akbar, sai dai ka je kabbarsa a cikin ruku'u. Za a ce sami Allahu liman hamidahu, baya rabbana wa lakal hamdu daga can sai ya gama tsayawa. Liman na ce sami Allahu liman hamidahu an yi gaba ɗaya, ya an tashi gaba ɗaya. Amma shi liman zai tashi da sami Allahu liman hamidahu, su kuma mamu sai sun gama suna tsaye suke rabbana wa lakal hamdu, badalan su tashi da rabbana wa lakal hamdu. Duk wani bako da ya zo ya same mu, ya zo ya kawo min ziyara, sai ya yi min nasiha. Me gwanar sai da zai gashi ba sauri kake a sallah ba. Akwai wanda da ba ni ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu liman hamidahu, to idan baka nade rigar ka ba to ba za ka iya bin sa sallah ba. To amma ba haka nake ba. Allahu akbar, zaka ga yanzu akwai wani salo ya bayyana ma, zaka iske akbar din bai saba sai da mutum ce Allah. To saboda an kace akbar bakinka na ƙasa, zaka ci ƙasa, zaka ci ƙura. Allah in bar ɗin sai da Aisha zuci. Ko kuma mutum ya ja bakin sai ya rufe ya daina komai ma. Ita bin kawai ruku'un, ita bin sujada. Kaga wannan akwai nau'in zaƙewa cewa aka ce ju'ilal Imamu li yu'tamma bihi. Fa idza sajada fasjudu. Kaga la tasjudu hatta yasjuda. Fa idza rafa'a farfa'u. Wala tarfa'u hatta yarfa'a. Wa idza raka'a farka'u. Wala tarka'u hatta yarka'a. To saboda haka nan dole kai kana jin kana da zafin nama, kana da harkan da zafin naman Allah ice ana so, ai dole ka koya kanka zafin nama. Amma a nitse ake yi, ana girmama Allah ne abin nan kila ka dinga sa Allah a zuciyarka zai sa abin ya sauke. Kuma banda sa Allah a zuciya an ce labudda an taqatadiya kuma bil a'mali wal aqwali.
Ayyukan nan za ka yi koyi da liman, haka maganganu. To kada ka zaki, kada ka bar shaidan ya shigo a sallar ka ya damalmala maka ita. Qala fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Aqadu kududdura ta tukuikuyata a rasa ba ina take hanya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Dan nan in faɗo masu tunda ya riga ya damar mal hanya, min bayni aydihim ta gabansu, wa min khalfihim da bayansu, wa an aymanihim hatta dama da aisha ma'ilihi, wala tajidu aktharuhum shakirin. Yawanci baka samu su da godiya sai da an shiga wahala, an shiga gaba, kai wannan zamani an shiga wahala, kai mun shiga uku, kai mun rasa kaza. Kuma ba addini suke ba, a abun duniya ake kuka. Duniya duniya. Shikenan an karanta haka sai
Ya ce ko dan gaba sama farko bisa Wajen sama farko, layin farko.
me? Eh.
Ya ce alladhi ikhtara Allahu aba'ahum.
Eh, alladhi ma'ana ai ilimi ne yake magana. Aka ce wa fi hadha tanbihun li bani adama, har nace su ai muka ce mu ne. Anna fadlahum girman su innama huwa bil ilmi. Ka nemi ilimi, ka nemi ilimi, ka nemi ilimi. Malam Bakar Gumi har ya mutu da ce ku yi karatu. Masibar da take damun ku ba ku yi karatu ba ne ba. Babban bala'in ku rashin ba ku san addini ba. In allazi bihi, wanda da shi ne ilimin nan na addini, ikhtara Allahu abahum Adama, Allah ya zabi Adamu akan mala'iku, ya fifita shi lil khilafa, shikenan. To
Ya ce ma ko
ha shine an ce tare da cewar kana abana wa yufsiduna, an zaɓi Adamu duk daga ‘ya'yansa maɓannata ne.
ma ko
Eh? Da ilimi sa aka zaɓe shi tare da ga ‘ya'yansa ga halinsu. Ka dubi halinmu. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Aya ta 34. Wadhkur ya Rasulallahi, ka ambata musu idh qulna lil mala'ika. Bayan kissar da ta gabata, muka ce wa mala'iku, wa bayan an gama jarrabawa su faɗi abubuwa suka kasa, wannan Adamu ya zo ya faɗi, sai aka ce ba mala'iku wa min bainihim iblisu, wa iblisu min bainihim, lokacin iblisu na tsakiyarsu, walaysa minhum, amma baya daga cikinsu. Kamar a ce maka mafarauta ne ke tafiya da karansu, kaga kare bai daga cikinsu, ko da dai yana taimakon su, yana kama musu nama, yana bin su a gindi a gindi, duk inda za su shiga su shiga tare, su shiga inuwa ya shiga inuwa, su sha ruwa shi ma ya sha ruwa, amma shi kare ne. To haka shi Iblisu yake a cikin su, shi ba mala'ika ba ne ba. Wa kana min aljinni, shi ya kasance daga aljanu yake. Fatanawalahu al'amru, kaga umurni sai ya umarce su. A ce yasjudu li Adam, ku yi sujada ga Adam. Sajadu sujuda tahiyya, irin sujadan girmamawa, bil inhina, ita hanyar sun kuyawa, bi amrillahi, da umarnin Allah, fa hiya ibadatul lahum.
Abun da aka hana sujadan da aka hana sujada ba da umarnin Allah ba, amma Allah ya ce ku yi sujada wa wane, to ya zama ibada a gare ku, ku yi masa sujada. Idan ba ku yi ba kun yi taurin kai. Amma haka kawai ku ɗauki abin da kuke wa Allah ku yi wa ɗan adam, to fa kun yi laifi. Tunda sujada ne da umarni, yau wani ba zai ce shi zai yi sujada ga iyayensa ba, zai durƙusawa malaminsa ba, in yi haka ya saba. In aka je ina aya ina hadisi, don la yahillu laka an taf'ala fi'lan hatta ta'lama hukum Allah fihi. Ta ga mala'iku sun yi wa Adamu sujada, da mala'iku su je ga Adamu sujada, an ce kai ka je kai wa wani sujada, mala'iku Allah ya gaya masu, kai kuma wa ya gaya maka? Ba a durƙusawa. Wa sujudu ikhwatu Yusuf, haka sujudan ƴan uwan Yusufu lahu, innama hiya bil ada, su kuma al'adan su ne haka, tunda akwai abubuwa da dama an hana su a wani addini, a wani addinin can kafin wannan addinin ba a hana ba. Zuwan Annabi Muhammadu aka soke sujada, aka soke durƙusawa gaba ɗaya. Amma a da ana yin me yake da suna sujadan, ana durƙusawa. Amma zuwan addinin Annabi Muhammadu da addinin da ya zo da shi ya hana durƙuso. To su ƴan uwan Adamu sun yi sujada, Yusuf kai ko sun yi sujada ne ta hanyar al'ada. Wala ithma alaihim fiha idh lam yakun hunaka nahyun anha, tunda a lokacin ba a hana ba, babu dokar hanawa. Walamma jaa al-islamu abtala zalika, ya ɓata durƙusawa ainihin bisala. Za ka iska ai wani wasu a yanzu za ka ga durƙusa ko ba kowa a wurin fa sai ka durƙusa wa kujerar. Ko kallon in irin da daddare ɗin nan mutum na zama a wurin, mai gida na zama a wurin, duk wanda ya zo sai ya durƙusa a wurin, ko mutumin na nan ko baya nan. Fala yajuzu li ahadin, bai halatta ga wani mutum a yau an yanhaniya li ahadin, ya sunkuyawa wani sunkuyo wannan rage tsawo. Inda musamman ya zai ce sannu baba ko sannu malam, a yi ƙasa a ɗaga, baya wani mutum haka, sai dai assalamu alaikum, cewa alaikum assalam. Ba za ka ce to mu yanzu ya za mu yi, ka manta abin da ya kawo ka, karatu ka zo yi. Su wa'inda kake so ka je, shaiɗan ne ya mulmula maka daga yanzu, to in ka je ka ce ba a sujada don mai sujada mushriki ne, kaga baka yi adalci ba. Ko annabi ba lokaci guda ya koyar da ba. Shin tukuna ma ka fara zama aminu aminu haka kafin ka fara wannan magana? Ya kamata su san amfaninka kafin ka kawo musu abubuwa wanda suka fi amfani. Su san amfaninka a duniya. Yaro nawa za ka yake duk abin da ya runguma ya zo gidansu sai ya ce ba komai. Wani ko ya runguma ya zo da shi a zazzage shi, a fatattake shi. Amma kai in ka zo saboda an riga an san ka na kirki dai, za ka ga ana abu na ba a damuwa da kai. Wala yajuzu li ahadin an yanhaniya li ahadin fi tahiyyati linahihi alaihi salatu wassalam an zalika bil itlaqi, saboda annabi ya hana durƙusawa, ya hana sunkuyawa, yanke kawai qat'an ne akai abu. Akwai da harbu. Warada zalika fima akhrajahu at-Tirmidhi, hadisi na 1159, wa Ibn Hibban, hadisi 1291. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallama: law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, inda zan yi umarnin wani ya durƙusa wa wani, la amartul mar'a, da na ba wa mace umarni an tasjuda li zawjiha, ta dinga durƙusa wa mijinta, min izami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin miji akan mata. Shikenan. Fasajadu. Mala'iku kaf, mala'ikan da ke wurin ya sujada. Allahumma illa Iblis.
Wannan kalman Iblisu huwa alamu, suna ne na yanka a ajami, ba larabci ne ba, sunan yanka ne. Sunan shi kenan, ba jinsi ne ba, wasu jinsin halitta sunan su Iblisai, suna ne na yanka. Fala yansarifu, ai kaga bai sarrafuwa. Wa huwa abu shayatin. Asalinsa daga ina yake? Jinnu. To amma shi daga nan kuma yake kai fas shaidanu matsiyata, wanda ba alheri tare da su. Jinsinsa kawai aikinsu halaka jama'a. Idan ya je ya samu wani aljani ya ɓatar da shi, ya juya shi, sai dawo da sai ya koma jikinsu, shi ma zama shaidani. Idan ya samu wani mutum hatsabibi masharranci, shi ma sai ya haɗa ya naɗa shi, ce to je ka ka farauto abin da aka farauto daga cikin jama'an. Don haka kullum da yake kuma sannan su shaidanu na su ba sa mutuwa, suna nan yadda ina mi a abun nan ɗinsu, don haka suke da yawa na tsiya. Abu shayatin. Wa min aljinni, kuma yana daga cikin aljanu. Akwai nahar wannan tun daga fasila zai iya fita. Kama fi qaulihi ta'ala wa id qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljin fa fasaqa an amri rabbih. Ka tuna musu yayin da muka ce wa mala'iku yasjudu li adam fasajadu illa iblis. To iblisu kana min aljinni, yana daga cikin aljanu. Fa fasaka, ya fanɗare an amri rabbihi, daga dokar ubangijinsa. Wannan kenan. A ina na taso? Wakila ko an ce huwa Abul jinni, a wani ƙaulin shine baban aljanu. To duk ma dai abin da aka ɗauka, fal istithna'u munqati'u, domin Iblis bai cikin mala'iku. Iblis aba imtana min as-sujudi wastakbara, ya girman kai, ya takabburan anhu, wa qala ana khairun minhu. Kun ga makoman girman kai, ni na fifita daga gare shi. Wa kana min al-kafirin, kuma ya zamo daga cikin kafirai fi ilmillah, dama ya kasance.
Tun farkon da ba su
A'a, ina cikin mala'iku yake zaune, nan yake zaune. Akwai wani dogon tarihi ana cewa an yi wasu janu aka halaka su duka, sai Iblisu aka taho da shi. Ya zauna yana bautan Allah cikin mala'iku. Shine na yi maka misali ai da karan farauta. Su uku suke tafiya sun fita farauta da karansu ya zama na huɗu. Ko ga Ashabul Kahfi nan? Eh, ba su kaza ne ba da karansu. Ta kai karansa bai cikin su. Mutanen su ne kaza. To haka dan Iblisu yake, shi bai daga cikin ainihin kaza. Wa qulna ya Adamu uskun anta. Bayan an yi jarrabawa, wannan ya ci yi isa ko a duniya ba muƙami ba, matsalan da zaka sha abin sakamakon muƙami. Yau aka naɗa ka, daga nan wani zai miƙe ce to ni ko ban ƙaunan ka, ni ko in dai ina raye ba za ka kai labari ba. Ba ma zai ɓoye gaba da gaba zai maka don baka cancanta ba. Shi ikon Allah. To ban cancanta ba, gashi kuma sun bani, ce ai da kai da su duk sokaye ne. Ni san ban yadda ba, ba za ka yi ba, baka iya ba, kuma baka dace ba. Shi ko sai Allah. Ba za ka zo za ka kama kuka ba. Me na kuka? Me kawai sai ka fito ka ci gaba da aikinka. Kuma kada ka sa wannan mutum a gaba a matsayin nan ne raddinka, nan ne magananka, nan ne kukanka, ba za ka ci nasara ba. Ci gaba da aiki ba ga naka ba. Ci gaba da tafiya da wanda suka yadda. Saura ka ba su ba gare ba, Annabi Muhammadu ma ba duka aka bi shi. Masu binsa sun bi shi, wasu har faɗa da shi suka yi, wasu har alwashi suka yi sai sun kashe shi. To ai kai ma haka, Ba ka damuwa don an naɗa ka shugaba aka ce wani kawai ya kalle ka shi yanzu wannan sokon aka ɗora. Gaba da gaba zai gaya maka haka. Ya ce sai ka ce haka Allah ya kaddara. To ni ko sai na buga bayan ka ce to za ka ga bayanan Allah ya barka. Yanku Allah bai barka ba, ba za ka iya ganin bayana ba. Mai yiwuwa ne in ga bayanka. Ko haƙuri kakka ba shi, yi abun da za ka iya yi. Wa qulna ya Adamu uskun anta. Ta'kidul lid-dabir al-mustatiri. Ani li utafa alaihi uskun ayya wadatar. Saka anta wa zawjuka. Da kai da matarka. Kai in daɗin duniya ya haɗu da mara kakka ruɗu da daɗin duniya. Ga 'ya'yan itatuwa, ga mata, ga ko kaɗai ku ci abin da kuke so, ku yi walwalar da abin da kuke so, je kai wannan abu zai wuya ya ɗore. Hawa bil maddi ana jansa Hawa. Ka gane kai da gani a nan mace ce sama da namiji. Arna fa wannan abun suka gani, 'yan demokuraɗiyya da 'yan menene suka ce ai duk abin da namiji zai yi mace za ta iya yin irinsa ko sama da haka. Wallahi ƙarya ne. Da Allah kuke ja. Kun samu ɗallo yanzu dai ku yi kara kai nan. Ya ɗauko mace a ɗora ta, a bata majalisa, a bata mataimaki, a bata shugabanci, ita ƙasan ma take so ta shugabanta, ta cancanta a bakin ku da sauran halakakkun da suka bi ku. Amma Adam shi ne sama da gaga ai ba a ce banu Hawwa, sai dai a ce banu Adam. Sai dai yanzu ana nan ana ta ƙirƙira yadda za a ce in an tashi za a yi me kuke kiran shi ɗin nan? Irin kash, Allah ya riƙe abu. A'a, gidaje ba ana abu na tattara iyalai. Kai ina. Family plan ai aihuwa ne. Family meeting. Akwai wani suna da suke kiran shi. Forum, to an ce forum ɗaya, gashi Allah ya ɓoye shi. Kai iko sai Allah. Family meeting ai aikin ne yayi daidai wannan daga faɗin nan. Haka na ake ce masa, amma in za a yi family meeting to ai ba sai da aka yi family ɗin ba kafin a yi. A conference ba zuwan ne ba. Family ɗin nan dai sun za a gina za a ce sai an bar a bar wa wannan gidan family. Kowa ya zo ya zauna a cikin za a yi kaza. To in an tashi akan sunan mace za a yi. To sai dai wannan an caka sai za a yi forum ɗin. To asalin forum ɗin dangin da za a jingo. Ikon Allah. Kuma kun kai kuma me kawo kafi ciki? Abun Yahudawa. Wanda irin waƙafi an taɓa yin waƙafi da dukiyar gado? Family house. Muna da meeting a family house mu, muna da meeting haka. To da sunan mace za a yi ƴaƴan wance kaza na gari kaza da ƴaƴan wance kaza na gari kaza da jikokinta na gari kaza, sai kaga sun ƙaƙulo tsohuwar 300. Wasu na Lafiyan Bare-bari, wasu na Maiduguri, wasu na Sokoto, wasu na Nijar, wasu na Ghana, wasu na Kamaru, wasu na Gabon, wasu na ina ne, wasu ma na Saudiya, duk a haɗu. Family house ina zuwa na ƙarƙashin jikokin wance. Kaga inda ba Yahuda ya shigo, kaga inda shaɗan fito, babu namiji da zai shugabance su. Me ka tuno menene ɓangaren wa'annan da lokacin da Shajaratul Durri ta kashe shugaban ƙasan Faransa, ta kama kai Louis Sadis, ta kama shi, Ainihin abin nan ran nan za a fita yaƙi, mijinta ba lafiya. Sai ta ɓoye, ta ƙi faɗa mutane bai da lafiya. Sai yau oga ba zai fita ba, ni ne madadinsa. A je a shiga faɗa. Ashe a lokacin nan ta ɗauki ɗanta guda ɗaya, ta tura bawanta ikirawo ɗanta ina bakin yaƙi, ɗan uban. Yana yaƙi ƙasa kaza. To yanzu kuma gashi an kaure da Turawa. Ta fita kuma Allah ya ba da sa'a, kuma ran nan aka fasa rundunan Faransa, aka damƙo shugaban ƙasan Faransa Louis na shida. Shine can dama suna sa'ansa da Banu Abbasiya da Abbasiyawa, tunda su wa'annan ɓallewa su kai daga baya. Ya ce to in ba ku da namiji da zai muku shugabanci, a turo muku namiji. Mace ce shugaban ku. Bil maddi aljannata mana hawa udin aljannata mana wa zawjuka aljanna wa kula minha, ku ci daga wannan lambu. A akalan ragadan, wadataccen ci, komai ku ci, Allah ya baku. La hajara fihi. Ainihin haithu shi'tuma, inda duk kuke so, wala taqraba hadhihi shajara, sai ice ɗaya. Su kuma shikenan wannan ice ya tsole musu ido. Bil akli minha wa hiya al hinta, an ce ko dai alkama ce, aw al karam, ko inabi ne, aw gairuhuma. Ainihin dai Allah dai bai ambace shi ba. Shi ne anharu ke cewa al'aula Allah tu'ayyana. Abunda ifi kada a ce ga icen nan. A ce hinda ce, a'a inabi ne, a'a wane ne, a bashi yadda Allah ya bashi. Idh la yujadu dalilun qati'un ala dhalika. Fatakuna ay fatasira min adh-dhalimin al-asina alladhina wada'u amra Allah, wanda suka sa dokan Allah fi ghairi mawdi'ihi. Wa asalu dhulmu wada'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi. To ya ishe mu haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.